Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Auren Wata Tara. Wanda marubuciya Miss Hajjo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi Ammi ta yi ta ce, "Masha Allah, Ubangiji ya raya Ubangiji ya raya." Zara tana daga kwancen kamar tana bacci sosai ta yi mamakin karar da ya yi mata na sanya sunan mahaifinta. Tunowa da Baba da ta yi ko yana wane hali yanzu, ya sanya ta goge hawaye. Wurin ta Cuci ta yi ta ce, "Tashi Momsy, kin ji sunan yaran ya yi ko?" Buɗe ido ta yi a hankali tare da sakar mata murmushi don ba za ta iya magana a kan yaran gaban Ammi ba. Sai gyaɗa mata kai ta yi alamar sunan ya yi. Ranar suna tun da safe aka yanka gardama-gardaman shanaye guda 10, reras raguna shida wanda naman shanayen duk sadaka aka babbada gidajen marayu da gajiyayyu. Sosai MD ya taka rawar gani a wannan sunan, 'yan uwan shi ma haka. Uwa uba Ammi da ta kasa zaune ta kasa tsaye. Zara kuwa duk yanda ba ta so duk yanda bata so ta yi kwalliya ba, sai da Cucu ta sanya ta, tun safe take sauyin latsa-latsan kaya. Hoto ne dai da ƙyar ta yarda aka yi mata tare da yaran, sannan aka yi mata da Ammi da kuma Cucu da Asmi, duk da a sanyaye take saboda sosai taron mutanen ya bata mamaki. Sosai fa aka shiga shagali da fidda abincin da baza naira a bikin triplet. Gidan Ammi duk inda ka hanga cike yake da mutane, wasu ma ba su san su ba. Haka suke zuwa don a ci banza. Kaji kuwa yadda ka san tuwo haka aka maida shi a gidan. Duk wanda ya je sunan nan fa, to fa ya shaida sun zo gidan kuɗi, sun zo inda ba a tausayin naira. Duba ga irin abubuwan da aka rarraba ma kansu ya isa mutum girgiza. Ƙatuwar jaka mai ɗauke da hotunan yaran da sunansu. Cikinta galleliyar atamfa Holland banda kalanda, sai tab ɗin yara a ciki ƙirar iPhone wacce kuɗinta ma sai ya girgiza mai sauraro. Mutane ganin an fara ba su wannan abin duniyar nan fa aka ruɗe, wasu da sun fito suke kiran 'yan uwansu akan su zo kar a yi babu su. Babu alamar ƙarewar kayan rabo saboda daman nasu masu uban yawa aka yi. Cucu ita ce gaba-gaba kan rabo, ita da Asmi. Duk an shiga busy ga ba ruwansu da wai sai wanda suka sani, kowa ba shi ake saboda ranar farin ciki ce. A cewarsu duk wanda ya zo murna ya zo taya su. Hakan ya sa ma suka sanya security barin kowa ya shiga. Amma fa sai an yi wa mutane bincike kafin su shiga saboda kar su shiga da mugun abu. Hango Zahra ta sha tsadadden lace da ya yi mata mugun kyau, yadda ka san matar president. Triple ɗinta ko sun sha kyau cikin tsadadden kayansu. Zee ta kasa ta tsare a kan yaran, ba a ɗaukar su kar a jagula su. Ganin Zara a matuƙar gajiye take, ga CS ɗinta da bata warke ba, ga kaya masu nauyi da ta sanya, ya sanya Ammi da ita ma ta sha kyau. Kama hannunta ta kai ta wani part ɗin, AC ta kunna wa ɗakin bayan ta sanya ta ta yi wanka. Ta sauya kaya. Kan gado ta kwanta, dama a gajiye take. Sai da Ammi ta ga bacci ya ɗauke ta tukunna ta fita bayan ta rufe mata ɗakin. Taro ya tashi lafiya cikin girma da dattako, an yi abu na bajinta da nuna sa'a. MD ma lunch suka shirya, hatta abokanan kasuwancin shi na ƙasashe sai da suka zo wajen lunch ɗin ma. Haɗuwar da ya yi ɓata baki ne iya maza kaɗai aka yi, an ci an sha, kafin dare ma labarin sunan triple ɗin MD sun baza duniya sakamakon 'yan jarida da suka ziyarci wajen event ɗin da wajen sunan. Kuma MD ba ɓoyayyen mutum ba ne. Da dare Abban Amira ya ga bikin sunan a news. Cikin tsananin mamaki ya ce wa matarsa, "Me nake gani haka, Hajiya?" Ita ma tana mamaki ta ce, "Ni ma abin da na gani. MD yana da wata matar ne daman bayan Amira?" Cikin tsananin tashin hankali ya danna wa Amira kira a layinta na can ƙasar. Lokacin Amira na bacci, ringing ɗin wayar ya tashe ta. Cikin muryar bacci ta ce, "Hello, Dad." Cikin tashin hankali ya ce, "Kina ina, daughter? Labarin me nake gani wai an haifa wa mijinki triple? Yaushe kika haihu mu ba mu sani ba?" A ruɗe Amira ta miƙe ta ce, "What? Daddy? Daman jita-jitar nan gaskiya ce?"
Tun last week friend ɗina ke kira na suna min barka, daga ƙarshe har kashe wayata ne. Na ma ɗauki abin a rainin wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa? Shi ma Honey ɗin na yi ta kiran shi baya ɗagawa. Ko me kike ki maza ki dawo ƙasar nan, akwai gagarumar matsala. Cikin tashin hankali ta ce, "To Dad, gani nan a take." Ta miƙe, ko bag ɗinta bata tsaya ɗauka na passport da wayarta kawai ta ɗauka ta fito. Kai tsaye airport ta nufa, hankali tashe, zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Ba ɓata lokaci ta yi clearing ɗin komai, a daren jirgin su ya ɗaga daga London zuwa Nigeria. Amira ko da isarta jikin dadinta ta faɗa ta fashe da kuka ta ce, "Don Allah Dad, ku faɗa min me yake faruwa. Ban san abin da ya faru ba. Hankali na bai kwanta ba." Lallashinta ya dinga yi akan ta natsu, ba komai ba ne, ta bari a yi bincike tukunna. Washe gari da ƙyar ta bari gari ya waye, bayan da mamanta bata yi da ita ba akan ta bari a bincika a ji gaskiyar lamarin, ta ƙiya. Ta ce sai ta je gidan Ammi tunda shi ta yi ta kiran shi kiran one week baya ɗagawa, abin da bai taɓa yi mata ba. Girgiza kai mamanta ta ce, "Ai daman Amira na faɗa miki tun ba yanzu ba akan ki tsaya ki yi zaman aure. Kwata-kwata rayuwar da kika zaɓa wa kanki ba rayuwar ‘ya mace mai mutunci ba ce." "Dan Allah Mom, ni ki bar ni na ji da abin da ke damuna. Fi sabilillahi." Ta faɗa tana yin gaba tana ƙunƙuni. Girgiza kai Hajiya Farida ta ce, "Allah ya kyauta." Dadinta ko zirga-zirga kawai yake. Ƙarfe 7 AM zaune suke a falon daga shi sai Ammi, bayan kiran gaggawa da ta yi masa shiru ya mai da hankalin shi ga sauraron abin da take son faɗa masa. Fuska ba wasa Ammi ta ce, "Ɗago ka kalle ni babana." Ba shiri ya ɗago yana fuskantar mahaifiyar tasa. Hannu Ammi ta miƙa masa ta ce, "Ba ni takardar saki ukun Zara." Lokaci guda MD ya ji wani irin tashin hankali ya ziyarce sa. A matuƙar ruɗe ya ce, "Ammi, saki kuma?" "Eh, saki, ko kana da wata magana ne daman? Daman ba don ka sake ta ka aure ta ba, ba don ta haifa maka ɗa ko ‘ya ka aure ta ba. To ai burinka ya cika, ta haifa maka yara har uku. Ka ga kuwa amfaninta a wajenka ya ƙare, don haka ka sake ta. Ta kama gabanta, ita ma ta je ta yi aurenta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa." Cikin tsananin tashin hankali ya ce, "Ammi, ki yi haƙuri ki bar maganar nan please. Ni har yanzu Mami matsayin mata take. A matsayin matata take kuma haka za ta ci gaba da zama insha Allahu. Please Ammi, ki yi haƙuri kawai ki bar min matata ko don yaran nan. Ammi, kin san ɗa sai uwa, please Ammi, ina begging ɗinki ki daina maganar sakin nan. Ni gaskiya ba zan iya sakin uwar ‘ya'yana ba." Ya faɗa kai tsaye. Sakato Ammi dai tana kallon ikon Allah kafin ta tafa hannu ta ce, "Ikon Allah. Daman ka san da riƙon ɗa sai uwa ka shirya raba ta da ‘ya'yanta ka kai wa matarka, matar so da ka fi son ta da kowa, in banda asirinku ya tonu, to wallahi baka isa ba sai ka sake ta." Hankali tashe ya ɗago ya ce, "Ammi, dan girman Allah ki daina maganar sakin nan, ni fa ba zan sake ta ba period. Magana zan zauna da ita na ba ta kulawa ko don yaranta, don Allah Ammi na ci darajar yaran nan." "Baka isa ba wallahi, wato nufin ka zama za ma ka zauna da ita zaman ‘ya'yanta. Lallai babana kai har ka isa ka zauna da Zara zaman ‘ya'yanta? Zara har ta isa ta yi zaman ‘ya'ya? To ba za ta zauna da kai ba, sannan za ta baka ‘ya'yanka ka je ka kai wa duk uban da za ka kai wa. Ka kai wa Amira uwarka ko iyayenta su riƙe maka ‘ya'yan, amma ko ni ba zan riƙe maka su ba tunda baka da mutunci. Sannan Zaharar ma ba za ta riƙe maka su ba, bari na je na ɗauko maka su. Sannan na ƙara ganin ƙafarka a gidan nan za ka ga mamakin irin rashin mutuncin da zan maka. Tun da haihuwarka na yi ba kai ka haife ni ba." Ta faɗa a fusace tana miƙewa. Cikin sauri ya sauri ya riƙo ƙafar zanin Ammi ya ce, "Ba ki fahimce ni ba ne Ammi. Ba ki fahimce ni ba ne Ammi dan" Bai ƙarasa abin da yake son faɗa ba ta fuske zaninta cikin sauri ta haura sama. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya faɗa yana dafe goshinsa daidai shigowar Amira ɗakin a matuƙar rikice. Kallon ta yayin da ta shigo da ita ma ɗin shi take kallo. Kafin ta ƙaraso falon cikin tsananin tashin hankali ta fashe da kuka tare da kama hannun shi ta ce, "Ka faɗa min gaskiya MD, me yake faruwa? Wasu yara ne ake zancen an haifa maka bayan bani da masaniya? Ka faɗa min gaskiyar cewar ba kai ba ne, wasu ne kawai suke ƙarya da yaranka ne." "Ba ƙarya ba ne, yaransa ne halak malak.
Shi ya haife su da matarsa da ya aura, kina can kina yawon tambaɗewa a jirgi har ta haihu baki sani ba, ta haifa masa yara uku reras lokaci guda. Ko kina da abin cewa ne? Za ki zo ki wa mutane hauka da ba abin da kika iya sai baƙin kishin jaraba? To alƙadarinki dai ya karye. Duka asirin da kika masa ya sake shi ya yi aurensa. Ya rabu da ke, sai ki koma can ƙasar tambaɗewar taki ki ci gaba da tambaɗewa a sararin samaniya. Hajiya Kaka ta faɗa tana shigowa falon. A matuƙar ruɗe Amira ta juya ta kalle ta. Kafin ta saki hannun MD tana jin zuciyarta tamkar za ta tarwatse ta ce, "What?" Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Allah ƙarya ne, ba zai yi ba. Ba zai yi ba. MD ya aure ya haihu da wata, ƙarya ne." Ihu ta ƙwalla iya ƙarfinta tana girgiza kai kamar za ta hau bori. Taɓa hannu Hajiya ta ce, "Ikon Allah, to ko aljanu za ta tada ki hau bori. Ke ce bishiyar kuka ƙarewar iskokai, mahaukaciya 'yar mahaukata. Kai kuma solan wofi, tsayawa ma kai kana kallon ta." MD ya ma rasa inda zai tsoma ransa. Fitowa Ammi ta yi tare da Little Zara a hannunta. Cucu na biye da ita tare da Bin. Tana hawaye ta ce, "Don Allah Ammi ki haƙuri, kar ki ba shi yaran nan. Momsi za ta shiga wani hali, kin ga ko da kika amso su kuka take. Don Allah Ammi kar fushi ya sa ki yi aikin da na sani." Daidai shigowar su falon duk kallon Amira suka tsaya yi da ke ƙwala ihu kafin ta cakumi MD iya ƙarfinta. Ta shaƙe shi ta ce, "Daman kai baƙin munafiki ne ban sani ba. Mayaudari ne kai daman, ashe duk kalaman da kake faɗa min na ba za ka iya min kishiya ba na ƙarya ne? To wallahi tallahi ka sani Mustapha, baka isa ba. Ka yi kaɗan ka yaudare ni ka ci bilis. Wallahi baka isa ba. Ka haɗa matsayina da na wata. Ba ƙarya ne, wallahi zan kashe ka. Zan kashe ta, zan kashe kaina bayan na kashe shaggun yaran. Don wallahi ba dai aure ba sai dai in 'yan zina ne kuka haifa." Marin da ta ji an wanka mata ne ya sanya ta haɗiye maganar da ta fito daga bakinta. Ɗagowa ta yi ta kalli wacce ta mare ta, Ammi ta gani tsaye kanta tana huci riƙe da baby. Cikin ɓacin rai Ammi ta ce, "Duk iskancin da za ki yi, ki tsaya iya mijinki shine wanda za ki yi wa ki ci bilis. Amma ba Zara da yaranta da suka fi ki matsayi da daraja a wajena ba. Ba ki isa ki shegantar mata yara ba, sannan an faɗa ya yi aure matarsa ta haifa masa yara, ba ƙarya aka yi ba. Ko haramun ne don ya yi aure, tunda ke kin kasa ba sa farin cikin da kowace mata take ba wa mijinta. Hakan ya sa ya yi aure kuma da masaniyar mu ya yi, ke ce ba ki sani ba. Yanzu kuma ai kin sani." Wani irin kallo Amira ke bin Ammi da shi tana riƙe da kuncinta ta ce, "Ni kika mara? An mare ki don ubanki, ko ramawa za ki yi?" Kan uba. To in ma na rama ɗin, ke uwata ce ko haihuwata kika yi? Munafukai. Ke mijinki har ya mutu ya taɓa miki kishiya ne da za ki sanya nawa mijin ya yi min kishiya? Daman na san ba ƙaunata kuke ba shine har kuka sanya ya min kishiya. To wallahi ku sani ni Amira na fi ƙarfin kishiya, na fi ƙarfin haɗa miji. Ɗauke ta da mari har sau ukun da ta ji an yi ne ya sanya ta kasa faɗar abin da ta yi niyyar faɗa. Cikin huci MD ya ce, "Ba ki da hankali ne Amira? Mahaifiyar tawa kike faɗawa hakan don iskanci? Ko ubanki ya isa ya faɗa wa mahaifiyata haka bare ke? Ko don kin ga duk abin da kike ina ƙyale ki kina cin darajar abu biyu ne. In ban da hakan da baki isa ki yi wani abun na ƙyale ki ba." Kuka sosai Amira ta fashe da shi tare da ƙwalla ihu duk sai da suka toshe kunnuwansu. Kafin ta buɗe ido, jaririyar da ke hannun Ammi idonta ya kai. Kukan kura ta tare da nufar Ammi ta amshe jaririyar. Tana shirin tima ta da ƙasa Zara ta rugo a guje, bata san sanda wani ƙarfi ya zo mata ba. Ta amshe ‘yar daga faɗuwar da Amira ta so kada ta. Huci kawai Zara take tana kuka don yau ita kaɗai ta san tashin hankalin da ta shiga. Da Amira ta kada mata ‘yar nan da bata san yadda za ta yi ba. Jijjiga yarinyar ta fara da ta fara tsala wani irin kuka. Kowa ajiyar zuciya ya sauke ganin irin ƙoƙarin da Zara ta yi, saboda ba ƙaramar shan matarsa Amira ta yi ba. Cikin hargagi Hajiya ta ce, "Ka fitar mana da mahaukaciyar matan nan gidan nan don ubanka, tunda ta shanye ka, in ban da sakarai ta zagi uwarka ka tsaya kana kallon ta, baka sauke mata saki uku ba." Cikin ihu Amira ta ce, "Da Allah yi wa mutane shiru, ke asuwa, ke ki sake ni ɗin, tsohuwar banza kawai." IMD bai san sanda ya ƙara ɗauke Amira da wani marin ba ya ce, "Don baki da hankali iyayen nawa da kakata kika zaga? An zage su ɗin, kai ma ka wuce a zage ka?
Wucewa kai a zage ka, banza ɗan iska mayaudari. Tana kallon Zara da ke jijjiga ‘yarta tana kuka ta ce, daman ‘yar iskar karuwarka ka aura, macuci mayaudari. Waige-waige ta fara tana neman mabigi, can ta hango fankar ƙasa. Cikin sauri ta nufi wajen, iya ƙarfinta ta karya fankar, ta ɗauko ƙasan da gudu ta nufi wajen Zara za ta maka mata. MD ya sauri ya riƙe, cikin tsananin ɓacin rai ya ce, wannan wani irin hauka ne kike, Amira? Kallon Cuci da Zara Ammi ta ce, ku wuce ciki. Zara har da gudu-gudu suka wuce don sosai ta tsorata da Amira. Dan ba ta mance karonsu na farko ba. Cikin ɓacin rai Hajiya ta ce, ba za ka sake ta ba sai kallon mu ka tsaya yi. Ta zage ni, ta zage ka, ta zagi uwarka. Ta shirya kashe maka ‘yar da ka shekara 10 kana fatan samu, ka tsaya kana kallon ta dan kana asararre. MD rasa yadda zai tsoma ransa ya cikin ɓacin rai Ammi ta ce, ku bar min gida daga kai har ita, in ba so kake nemi muku abin da ba ku yi tsammani ba. Cikin tashin hankali ya ce, don Allah Ammi ki haƙuri, idan sakinta kike so na yi sai na yi. Ɗaga masa hannu Ammi ta ce, ban ce ka saki matarka ba. Ya rage ruwanku, amma abin da nake so ta bar min falo, sannan a maida min duk abin da ta lalata min na falo. Tana gama faɗar haka ta haye sama, da kallo Hajiya ta bi ta kafin ta ja tsaki ta ce, ka ji ɗayar mahaukaciyar. A tunanina, ka ji ɗayar mahaukaciyar. A tunanina za ki ce ya sake ta ne ko ki tsine masa, amma ke da kayan da aka lalata miki ma kike? Allah mai iko. Zaman gidan nan ko kayan takaici. Ai ko zuwa zan yi na tattara kayana na bar garin. Haihuwa yau har ta ja min zagi? Hajiya ta faɗa tana goge hawayen takaici kafin ta yi fu ita ma ta bar falo. Cikin ɓacin rai MD ya kalli Amira ya ce, hakan da kika yi burgewa ce? To hankalinki ya kwanta, kin haɗa ni da iyayena, sannan za ki san iyayena suna da martaba da daraja, sun fi ƙarfin zagi a wajenki. Ki biyo ni. Ya faɗa yana fita, sai sannan tsoro da fargaba suka kama Amira. Ta tuno da abin da ta yi wa Ammi da Hajiya kaka. Sai sannan hankalinta ya fara dawowa jikinta, ta san ƙarya take ta zagi mahaifiyarshi da kakarshi ta kwana lafiya. Kar fa ya sake ta. Cikin tashin hankali ta bi shi inda ta same shi cikin mota ya haɗe kai da sitiyarin mota. Cikin tashin hankali ta fashe da kuka ta ce, don girman Allah MD kar ka sake ni. Wallahi tallahi ban san na zage su ba. Zuciya ce, ka san ba ta da ƙashi. Wani irin kallo ya dinga binta da shi, cikin tsawa ya ce, shigo na ce. Cikin sauri ta shiga, da sauri ya figi motar, bai tsaya ko ina ba sai gidansu. Suna isa bakin gate ya tsaya ya ce, fita ki tafi gidanku. Kuka ta fashe da shi ta ce, don Allah wani kar ka ce ka sake ni. Cikin tsawa ya ce, baki ji abin da na ce ba? Ba shiri ta fita, tana fita ya rufe motarsa ya ja ta da gudu. Da gudu Amira ta shiga gidan tana wani irin kuka, ta faɗa jikin Dad ɗinta ta ce, na shiga uku Dad, shi kenan MD ya rabu da ni. Daddy ya yi aure ban sani ba, matar har ta haihu. Na je gidansu na zagi mamansa da kakarsa. Ya yi fushi ya maido ni gida. Shi kenan Dad, na san sakina zai yi, na shiga uku. Wallahi Dad ina son mijina, ina ƙaunarsa. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Wata bata isa ta raba ni da shi ba Daddy, zuciyata ji nake kamar za ta tarwatse. Dad tana cikin wannan sai ganinta suka yi ta sulale a wajen sumammiya. Hankalin iyayenta idan ya yi dubu ya tashi, a guje aka wuce asibiti da ita hankali tashe kafin likitoci su fara ƙoƙarin ceto rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.